To madalla, masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, yanzu haka bakon namu ya riga ya shigo sakamakon ɗan jinkiri da muka samu da farko. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da ya tawa.
Barka da zuwa, Honorable.
Barka, Joseph.
Honorable, kai tsaye dai ba sai mun wani dogon gabatarwa ba saboda kai ba
A shi ba bako bane ai. Wannan bako mai license
kawai zaka bani.
Honorable, gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya. 'Yan Najeriya sun koka cewa babban asusun Najeriya da ke ƙasashen waje ko Bankin Duniya ya ragu har da dala biliyan 2. Ya yi kasa kasa, wannan kuɗi sun yi kasa. An ce kamar an yi wannan shirin ne, an kwaso wannan kuɗi don a zo a kare wato daraja da kima ta naira, kuma dalar Amurka ta yi kasa kasa. Wannan duka kuma mun shaida hakan duka ya faru. Amma gwamnan ya ce ba wai an ciro wannan kuɗi ba ne ba da suna a kare darajar naira. Ya abin yake?
To, wannan ya zama sarƙaƙiya, kuma gwamnan babban banki ya yi kalma mai harshen damo. Tabbas kare naira shine muradin tattalin arzikin Najeriya, shine darajar tattalin arzikin Najeriya.
Ya zama naira tana da daraja.
Ta zama tana da daraja. So hakki ne na babban banki, hakki ne na shugabanni ɓangaren zartarwa su tabbatar sun kawo tsare-tsare waɗanda za su haɓaka tattalin arziki kuma su kawo arziki a ƙasa, sa'annan 'yan ƙasa su samu arziki, kuma a kuɗin ƙasar ya yi daraja. To wannan shi zai kawo 'yan ƙasashen waje da ƙasashen duniya da manya-manyan 'yan kasuwa da ƙananan-ƙananan 'yan kasuwa duk su shigo cikin Najeriya su yi kasuwar yadda ake yanta.
To amma ciro wannan kuɗi har dala biliyan 2 daga babban asusu na ƙasa, kana ganin an zuba duka wannan kuɗaɗen ne don a saisaita rikicin da naira ta shiga ko kuma ƙalubalen naira ta bata ta zama ba ta daraja, har dalar Amurka ta kai 1,900, yanzu kuma ga yanzu ta dawo 1,000 har ma ƙasa da 1,000? Za a iya cewa lallai wa'annan kuɗi an zuba su kuma an samu abin da ake so na tsarin kasuwancin?
Eto, shi tsare-tsare na tattalin arziki ba ka yin shi lokaci guda, yana ɗaukan tsawon lokaci, wani tsawon zango. Kamar gwamnati idan za ta iya ta ce za mu yi tsare-tsare na tattalin arziki yadda za mu haɓaka tattalin arziki, mu farfado da darajar kudadenmu da tsaro da ilimi da lafiya da dai wannan, su ce mun kiyasta kamar nan da shekara ɗaya, wata 12 ko wata 20, ka gane, shekara 2 kenan, ka gane yayi, zuwa wannan lokaci muna ganin cewa za mu samu nasara kashi 50 ko 70 ko 80 kafin wannan ƙarshen shekara ta ƙare, ka gane. To wannan shine tsari da gwamnati take yi. To amma wannan tsarin dama ko da aka kawo shi, ko da gwamnan babban banki ya kawo shi, sai da ya kira shi ya ce tsari ne na ƙaramin da matsakaicin zango, wato short medium term, ka gane ai, to the end of 2024, zuwa ƙarshen 2024.
Wato tsari ne na bunƙasa tattalin arziki na gaggawa.
Na gaggawa.
Emergency ke.
Na gaggawa, saboda ana buƙatar hakan. Mutane sun fada talauci, yunwa ya shiga, hawan farashi,
kasuwanci ya rikice.
Kasuwa ta rikice, ka gane ai, babu abin da yake motsawa a ƙasar, ba wutar lantarki, ba gas, yara suna nan a gida ba sa zuwa makaranta.
Kuɗi ba daraja.
Kuɗi ba daraja. Ka je asibiti ba magani. Nan baka takardar magani ka je ka saya ma, in ka je kuɗin ka ba zai iya saya maka ba. Yadda kuɗin ka ba zai saya ma abinci ba, ka ba zai iya saya maka magani ba. Yadda kuɗin ka ba zai iya biya ma ɗanka kuɗin makaranta ba, haka kuɗin ka ba zai iya cefanen gidanka ba.
cefane
To kaga wannan dole ne ɓangaren tattalin arziki na wadda ake kira monetary policy da kuma zartarwa, fiscal policy na gwamnati, su kawo masalahar ma ta gaggawa, saboda mutane suna cikin haula, ga rashin tsaro, ba manoman ma ba sa zuwa gona, ga tsadan dakon kayayyakin kayan abincin ma an yi dakon su, ga haraji da ake karɓa ake ɗibga musu. To wannan duka yana shi yake jawo naira tana faɗuwa. Da mota tattalin arziki a wannan farashi na hawa, darajar naira tana faɗuwa.
To za a iya cewa kenan tsarin da shi wannan gwamna ya zo da shi an cimma nasara kenan?
Eh, ba za a ce an cimma nasara ba, ba za a ce ba a cimma nasara ba. Na farko dai naira ta yi daraja, dala ta faɗi, kuɗaɗen ƙasashen duniya sun faɗi, har da dala, har da euro, har da pounds. Ka gane? Kowanne sun faɗi. To amma me abin da zai biyo baya? Ba mu ga kayayyakin abinci ya sauka ba, ba mu ga hawan farashi ya sauka ba, ba mu ga kuɗin wutar lantarki ya sauka ba, ko wutar lantarkin ta ƙaru. Ka gane? Sa'an nan kuma ba mu ga takin zamani ya sauka ba, ba mu ga kayayyakin noma sun sauka ba, ba mu ga an ɗauki mataki ko an ɗauki tsaro da mahimmanci mutane su je gonakansu su yi noma ba.
Honorable, gwamnan babban banki ya ce wai wannan raguwa da asusun ajiya na waje na Najeriya ya yi da dala biliyan 2, biyan bashi da gwamnatin Najeriya ke ta yi, shi jawo aka samu wannan raguwa.
To ba mu san wurin da aka biya bashi ba.
Wani irin bashi aka biya?
Na farko kai da kanka baka san ina aka ciyo bashin ba.
A na da san lokacin gwamnatin Buhari an ta an so kuɗaɗen bashi aka bunƙasa noman shinkafa.
A waɗanne ƙasashe? Suka tambaya.
Kamar da irin Bankin Duniya da bankunan ba da lamuni na duniya duk sun ba da irin wannan rance.
Bankin Duniya da Bankin Lamuni ko waɗannan su ka sani. To akwai wasu da yawa.
To kila su ake biya yanzu, shi yasa aka ce wa'in babban asusun bari a ɗan kamfato mu biya, Najeriya ta biya bashin nan a huta.
Eh, to ai sai a yi shi kamar yadda Bature yake kira transparently. Ka gane?
A kasa a faifai kowa.
A kasa a faifai 'yan kasa su gani. Mun ciyo bashin dala biliyan 2, dala biliyan 1, mu kare darajar naira ko martabar naira.
Ga kuɗin kuma biya.
Ka gane ai? Ga kuɗi muna biya, daman kuɗin ba biya ake ba, ruwan ake biya ai.
Wasu daga
Amma wannan labarin da ka karanta din ba haka labarin yake ba. Ita naira an kare ta ne da foreign reserve din, wato kuɗin ajiyarmu da yake asusunmu na Ƙasashen duniya.
ƙasan waje.
Ka gane yayi? Duk cinikin da muka yi, kayayyakin da muka sayar, idan za a biya mu kamar da crude ko gas ko koko ko timber ko wani abu dai da muka sayar, ka gane yayi? To idan ya shigo, ka gane yayi, za a biya ta wannan asusu ne. Ka gane yayi? A cikin wannan asusun akwai adadin da ake sakawa, shine ake kira benchmark. Ka gane yayi? So idan misali kaga a bajet na President Bola Ahmed Tinubu na 2024, idan ka duba za ka ga akan dala 70 gangan mai ta tashi. Ka gane yayi? To dala 70 ɗin nan yau ana sai da danyen mai dala 91 zuwa 92. Ka gane yayi? To wannan gibin, wannan ƙarin da aka samu, shi kuma sai ya shigo cikin Najeriya, shi ake kira excess crude account. Shi ne wadda ake ba ma state da local government, ka gane yayi, su je su yi Wasu muhimman ayyuka.
wasu muhimman ayyuka.
Ka gane ai? Kuma da su ne waɗansu ƙasashen suke yin shi kamar sovereign wealth, kamar su Saudi Arabia da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake cewa zai haɗa wata rumbu ne ko ƙofa ta bai ɗaya ta hanyar kasuwanci. To ba za ka iya kai hakan ba sai kana da abin da ake kira sovereign wealth, sai ka tara kuɗi.
Sai ka tara kuɗi za ka iya wannan.
Za ka iya wannan.
Cikin wannan satin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da wannan shirya cewa za a samu single window, wato tsarin bai ɗaya.
Wai Kaddamarwa kam, kaddamarwa ho ba shine zartarwa ba. Shugabannin baya da suka wuce ba abin da ba su kaddamar ba. Buhari a cikin kayan kaddamarwar shi ma har da kaddamarwar iska da aka je aka jira wa mutane buhunan iska na shinkafa, aka ce an yi pyramid.
Dalar shinkafa.
Dalar shinkafa ba kaddamar iska ba ce? Me ya amfanin ta? Waye ga shinkafar? Waye samu? Waye saya? Waye sayar? Gidan wa aka kai? Daga ina aka ɗauko ta? Ina aka mai da ita? Wannan shine abin da ake kaddamarwa, ba shine zartarwa ba. Idan kun kaddamar, ku zartar. Ka gane yayi? Shine cikin ɗan lokaci kaɗan sai ka ga an samu sakamako. Yanzu misali, wannan subsidin da ake saka ma, tallafin da aka saka ma naira a kan dala har ta ci biliyan 2, dala biliyan 2. Dala biliyan 2 nan da ta ci, inda an sa dala biliyan 2 nan a cikin tattalin arzikin Najeriya, za ta kada dalar ma da kanta.
Sosai.
Idan ka bunƙasa, ka ƙara wutar lantarki, ka ba masana'antu, ka samu manoma.
Ana samun local production.
Ana samun local production, ka gane ai?
Abubuwa na cikin gida.
Ana kere-kere na cikin gida.
Biyan buƙata.
Ana sarrafawa, ana wannan, kuɗi yana canza hannu, yana walwala. Hawan farashi zai sauka. Daga hawan farashi ya sauka, naira ta samu dala.
Saboda za a
Ba wa zai nemi naira, wa zai nemi dala? Sai bai tafiya ƙasar waje yin karatu ko asibiti Ko yawon shaƙatawa ko umara ko hajji ko Jerusalem ko wannan, ka gane ai?
karatu ko shaƙatawa. In
Sai dai irin haka. Amma in ba haka ba, me zaka je kai a ƙasar waje?
Rabu wannan hukuma da ke kare haƙƙin mai saye ta Najeriya, ta FCCPC, Consumer Protection Commission, ta ce za ta baza jami'an ta shiga cikin kasuwanni, ko ta riga ta baza ma, domin su yi mata leƙen asiri, su bi yadda farashin kayayyaki dala dai Yanzu an fallo ta dawo ƙasa, amma kuma farashin kayayyaki har yanzu suna can inda suke.
Suke a kasuwa.
Ya ake ganin wannan ma'aikata da ita da ma'aikatanta za su fuskanci masu murɗa farashi a Najeriya?
To, masu murɗa farashi su ne manyan diloli, kuma su ma suna murɗa farashi ne akan yadda suka siyo da kuma dakon da suka yi.
Kwarai kuwa.
Ka gane yayi? Ba yadda za a yi tirela ta ɗauko ma doya daga Plateau State
Ta zo Abuja.
Ta zo Abuja a misali 600,000 ko 900, ta zo ta sauke ma Kuɗin dakon kaya kawai.
Kuɗin dakon kaya kawai.
Sa'an nan ka zo ka biya kuɗin sauke shi, kuɗin fakin tirelan kanta a cikin kasuwar, sai ka biya mata haraji, banda harajin da ta rinka biya Ka gane wai?
a hanya.
In ka sauke kayan, yan haraji suna nan, ƙaramar hukuma da jiha da wane ne da wane ne da har da wani ticket din ma wani na kansila ne. Ka gane wai? Harajin kansila. To idan ka hada duka, kai doya a nawa za ta tasan ma misali? Ka gane wai? So wannan shine abin da
To amma honorable, ai wa'annan abubuwan za a iya cewa kila kai tsaye ba su da alaka da dala irin ta kai tsaye, kamar a ce masu
Ai ba maganar dala kai ba.
Fetur na da tsada ma ai.
Maganar consumer protection wannan kai. Ka gane ai?
Hukumar
Za su shigo cikin kasuwa, meye tasirin abin da za su yi? Ka gane ai?
Su duba farashi na ta hawa sama bayan kuma an samu sauƙi.
Yana da yana da tasiri Idan suna sanin cewa su consumers ɗin, wasu masu saya, suna sayan kaya mai kyau mai daraja. Ka gane ai? Misali, shinkafar da ka je ka saya ta yi expire, wa'adinta ya ƙare. Maganin da ka saya wa'adin shi ya ƙare. Ka gane ai? Shi
Amma
ne muradunsu.
Za su duba farashi na jiya da yau, honorable.
Wa?
Farashi su wa'annan jami'ai na hukumar ita ta FCCPC din za su duba farashi na jiya da yau. Yaya ana koka cewa har yanzu farashin kayayyaki Sun ƙi sauka bayan da can an shiga wani
Daga wurin masu siya za su je ai, ba daga wurin mai sayarwa ba.
Eh, to ai su za su Za su samu labaran sirri ga wajen masu saya kuma su ji wajen mai sayi ya aka yi farashin ka ya ƙi sauka.
Ka gane ai. Wannan kai ne dan jarida kake tunanin hakan, amma su a wurin masu saya ne za su nemi bayani. Ka gane ai, saboda ita kanta gwamnatin ba ta neman bayani ga waɗanda suke sarrafo kayan.
To Rabin hukumar nan ta ce za ta zuba jami'anta saboda yadda farashin kayayyaki, musamman na kayan abinci, ke yin sama.
Ka gane ai. Yana da Yana da kyau ai turancin, ai an daɗe ana juya shi ai, ka gane ai.
Turancin da suka bamu kenan.
Za su yi amfani da kalmomin turanci su juya hankalin talaka ya kasa gane abin da ake faɗa. Ni abin da nake abin da nake gyarawa kenan.
Yanzu zuba Jami'ai.
Kamar abin da suke cewa da we use big English, ka gane ai, and confuse Africans.
Confuse the masses.
Lokacin Turawa mulkin mallaka za su faɗi manya-manyan kalmomi na turanci don su birkita baƙaƙen mutane. To shi ne abin da gwamnatin mu yanzu take yi, ka gane yayi, ta mana kalamai manya-manyan turancin da ba za ka gane ba, talaka ba zai gane ba, ka gane yayi, yana ganin kamar an yi wani tsari wadda zai amfane shi ko zai biya mishi buƙata, ka gane yayi, amma manufar shi kuma daban.
Sau da yawa. Ina ga nawa a nawa duban ma ba wai dalilin cewa an saukar da dalan ba ne. Ka san sau da yawa in dalan ya sauka, at least ya kamata a ga cewa farashin komai ya sauka. To kaga ana biyan kuɗin transportation. Number one, mai a Nigeria damuwa ne a wannan kasan mu, mun sani yanda ake sayan lita yanzu ba yanda ake saya da ba ne. To ba zai yiwu cewa ni na transporting kayayyaki na sai in zo in sadda kaya a wani price daban ba.
Farashi na ƙasa ko.
Ya kamata a ce kai ma ka ciccire naka kuɗaɗen da ka dinga biya hanya, su revenue ne, transport ɗinka, transport cost ɗinka, duka da ka ciccire a ciki.
To bisa yana ganin lokaci yayi da zamu buɗe layukan wayan mu, masu kallo su masu samu shigo cikin shirin wajen ba da gudunmuwa ko ƙarin haske akan abubuwan da muka tattauna. Ku dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa shirin Afirka Gari Ya Waye kenan, kuma kai tsaye mun budo layukan wayan mu domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. To dai Malam Iyatawa.
To war na ta musu naka ga kira na farko ya shigo a cikin filin mu jani ne kan layi.
Na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wasu magana kuma daga ina ake kira?
Barka Iyatawa, barka da safiya, barka da wannan lokaci. Ina maka fatan alheri da fatan kayi sallah lafiya.
Lafiya kalau, ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da mai jihar Kaduna. Ina ma dan Hausa barka da safiya. Na gan shi ya ci kwalliya, ya sa auroro a hannun shi. Dan kwalliya.
Barka dai.
Ya sa kangaru nan.
Wannan kwalliya tun abin tun kwalliya sallah ta ce da dan Hausa ke tawa ne ta.
Har yanzu ya cire wa kayan.
Eh, gaskiya ne. To yayi, ina mishi fatan alheri dan Hausa.
To.
Abubuwa na ji sharhin kanun jaridu.
Na'am.
Shi wannan mutumi, shi wannan tsohon gwamna wanda ake ta nema haka har wanda ya kwashi al'umma. Wata kan Iyatawa, ba wai wannan gwamna din bane kadai ya wa dukiya al'umma ba ma. Shi wannan gwamna din akwai abin da ya yi ma gwamnatin tarayya ko kuma akwai abin da ya yi ma mukarraban gwamnatin tarayya. Har aka kwakulo faya ɗin aka ce ana binciken shi, amma magana cin hanci da rashawa, ka zo nan jihar Katsina mun mana ga gwamna ba ga tsohon gwamnan Musa ba. Wani irin kuɗaɗe ne bai wawure mana ba? Ai kai dan jihar ne, wani kuɗaɗe ne, wani irin kuɗaɗe ne tsohon gwamna bai wawure mana nan jihar Katsina? In ka zo nan jihar Kaduna ma haka take. In ma ka je nan jihar Kano, gashi nan shi wanda ma yi wawure kuɗin al'umman jama'a ɗin, shi Ganduje, amma an bashi mukamin jam'iyyar NNPC na ƙasa domin kar a bincike shi. Duk wa'annan abubuwan in dai har za a tsaya a bincike ne tsakanin Allah, duk wa'annan gwamnonin da suka so ga baki ɗaya ba wanda ya cire mai hula cikin dukkan su barayi ne ga baki ɗaya.
Habu Oga.
Ya kamata na iya tawa.
Kamar jihar Katsina ba na ga an yi fly over ba da underpass, irin mota ta bi ta ƙarƙashin ƙasa ka wuce. Tsohon gwamnan ya kwashi kuɗi.
Wannan fly over ɗin, ka san biliyan nawa aka ciwo bashi kafin ina da ya rage wata 2 ko wata 3 ya sauka? Biliyan nawa ya ciwo bashi a ƙasashen Turai, aka zo aka ce ana yin wannan aikin domin a ce gashi yayi aiki. Kuma wannan aikin da aka ce an yi wannan gada din, menene ka amfani da jihar Katsina? Jihar Katsina ina suke da cikin birnin, ina suke da yawan ya ce suna da buƙatar gada? Duk ga jama'a nan, ga karaɗuwan shi nan, hanyar da ke kan hanyar shi ma wanda ake bi ake wucewa, jaki ma in kana ban hanyar masu yafi ka wucewa da wuri. Ga shi nan hanyar Masari Zuwa Kafur,
Habu Oga.
Zuwa gidan mutum ɗaya, jaki in ka tafiya kan mota, jaki sai ya kasa wucewa. Kuma ce wannan hanya ita ce hanyar tsohon shugaban ƙasa Buhari, ita ce hanyar tsohon shugaban ƙasa Masari. Duk waɗannan mutanen sun kwakushe arzikin jihar Katsina, sun mai da suna su. Ya kamata Na'am.
Habu Oga, Kamar ku ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina, kun taɓa kai kara ne kan an wawashe kuɗin jihar koko dai?
To ai duk wani maliki wani ke jihar Katsina san cewa an wawaye kuɗin jihar Katsina. Su ma ƙungiyoyin sun sani. Amma in kuna da alaƙa, in tsakanin ku da su akwai kyakkyawan alaƙa, su ma wannan ƙungiyoyin hulan ba wani abin da za su iya ce maka haka. Amma ya kamata a ce wa'innan gwamnonin da suka wawo kuɗin al'ummar jihohinsu kuma ba su taɓa aikin komi ba, ya kamata a ce a ɗauko fayil fayil ɗinsu a bincike su, ina kuɗaɗen da aka ba su. Hatta wannan kuɗin da aka ba da bail out ɗin nan na shugaban ƙasa da ya ba da ɗin nan, wa'innan biliyoyin kuɗin da ya ba da ɗin nan, ina Masari ya kai su? Masari me ya da wa'innan kuɗin? Har da aka je aka ciwo biliyoyin kuɗi, aka ce za a zo a gada. Hatta nan ƙaramar hukumar shi ta Kafur ba wani abin da ya na mata. Mu nan ɗan jama da muke kora ihu muka yi zai ji mu daga gidan shi. Mene na mana? Ya kamata a ce in za a yi wannan abun, a daina ganin mutum ko da gwamna ya yi ma gwamnati laifi, a fara abin gabaki ɗaya. Wallahi ƙasar na tana da arziki da cewar za a wannan aiki.
Habu Oga. Habu Oga mu
Ya an ciwo bashin ba tare da ya ciwo bashin ko kobo ba. Kowace jiha tana da kuɗi a cikin jihar ta, waɗanda barayin waɗannan jihohin gwamnati su suka wawure suka kwashe.
Muna godiya.
Ciwo bashi a wannan jiha ba za a tsaya a matalakawa aiki. Ina muku fatan alheri. Na'am.
Muna godiya ƙwarai, Habu Oga.
Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan korafi da ka shigar. Ga wani kiran mai abokan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
Mala ya barka da safiya, ina ma bako barka da zuwa.
Babban bako yana jin ka.
Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Sanusi Lalan daga birnin Gusau na jihar Zamfara, muna tare da kai.
Wato Mala ya, abin da ya ɗauki hankali na shine wannan wasa da hankalin 'yan Najeriya da wasan kwaikwayo da ake yawan shiryawa a ƙarƙashin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan ƙasa.
To na'am.
Wato ba zai taɓa yiwuwa a ce hukuma wadda doka ta sahale mata ba, ta ba ta dama, ta ba ta cikakken iko, wanda dokar kuma tana cikin kundin tsarin mulki na ƙasa ba. A ce wani gwamna ya zo da jami'an tsaro an ma gidan wani wanda ya saci dukiya ƙawanya, ya zo ya ɗauke shi, kuma wai a dawo ana ce ma 'yan Najeriya wai ana nema ne ruwa a jallo, ana nema ne ruwa a jallo. Ta yaya? Ta yaya? Wannan magana ce kawai kawai da hankalin 'yan Najeriya, kuma mun tabbatar da wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ba da gaske ake yin shi ba, domin mun ga irin yadda shafaffu da mayo da wannan hukuma take nema ruwa a jallo.
Sanusi Lalan.
Shugaban kasa Tinubu, na'am.
Ka san shi gwamna yana da kariya, shi ka ga Usman Ododo yanzu shi ke gwamnan jihar Kogi, kuma da ko kai ka shiga cikin motar shi ka tsira.
To
To ba gani yanzu tun da ya shiga
su jami'an tsaron da gaske suke yi da suka ma gidan Yahaya Bello kawo, ko shi bai kamata a bari ya shiga gidan ba, saboda idan ana bincike, tun da laifi ne ya ɓoye a wannan gida, kaga duk wanda ya shiga to ko dai yana da hannu da shi ko kuma wanda zai taimaka a kama shi. A lokacin da ake bincike bai kamata wani ya kutsa ba. Sannan shi wannan gwamna ne baya da dalilin da zai hana a kama mai laifi in shi ba zai kamu ba. Sannan ga yadda muna gani, muna ji, muna gani, irin su Ganduje suna cikin wannan gwamnati, irin su Matawalle suna cikin wannan gwamnati, kuma a ce ana neman irin su Yahaya Bello a kama su. Ga barayi na ana wanda bincike ma ya kusan yawancin su ya tabbata zarge-zargen.
Sanusi Lalan.
Mutum ya saci kuɗaɗen al'umma, amma a ce waɗansu ku da mai kawai da su ba za a iya taɓa su ba. Sai shugabannin wanda suka yi mulki a lokacin Buhari a kama su mana. Kowa ya sa abin da ya faru a wannan ƙasar. Bai kamata ana ɗaukar 'yan Najeriya mara hankali ba kuma ana kan wannan.
Sanusi Lalan.
Ga irin su Mata Idun nan, ga irin su Sadiya, sun saci kuɗaɗen al'umma na talakawa, har yanzu waje an gurfanar da su a kotu ba. Suna gidajen su, yin aka ce gidajen yaron ƙasar nan, barayin agwagi ne da masu yankan aljihu su ne suka cika wannan gidaje. Ga barayi da suka kwashe dukiyar ƙasa. Ya kamata gwamnati ta yi abin da ya kamata, domin mu 'yan ƙasa mun tabbatar da cewa wannan ba da gaske ake wannan Domin na'am.
Sanusi Lalan. A jihar Zamfara akwai wata tuhuma da ake wa tsohon gwamna da ba da ka ce ya kamata.
Ai Najeriya ba a taɓa wanda muke ma mummunan zargi ba, ake ba zargi ma aka tabbatar da satar dukiya al'umma ba kan ka'ida ba kan gado irin tsohon gwamnati jihar Zamfara Bello Matawalle Maradun, domin shi ne Tsohon shugaban hukumar EFCC tun kafin ya saka gwamna aka mai wuraren da ya sassaya da account aka sa kuɗi aka musu ƙawanya, amma sanadiyya ce aka yi amfani da ƙarfin iko aka kawar da wancan tsohon shugaban. Shi Ganduje ga yana kowa ya san bidiyon dala na karɓar cin hanci da rashawa da yake yi, an tabbatar da wannan ingancin bidiyon, amma yau shi ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Wata irin ƙasa ce? Bai kamata ana wani yawo da hankali ba.
To, muna godiya ƙwarai.
Muna da tunani. Kuma ya kamata a ce shi kan shi Tinubu ya fito ya gaya mutane cewa wannan hukuma ta EFCC ma a rusa ta shine mafi alheri ga wannan ƙasa. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lana Gusau ta Zamfara, Najeriya. Na gode.
Muna godiya ƙwarai, Sanusi Laran daga birnin Gusau na jihar Zamfara, da wannan korafi naka da ka shigar da fatan mahukunta kuma sun yi za su ɗauki mataki. Hello?
Hello, salamu alaikum. Iyatawa da abokin aiki Honorable Gajo, barkan ku da wannan lokaci. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
SMB, mu suna a fassara mu shi, in ka ce SMB ni ban gane inda aka dosa.
Sama'ila Mabu.
Sama'ila Mabu.
Yawwa, to shine a taƙaice kenan.
Dan ko za mu gano adireshin ka, kaga in ka sai mu ce to mun san inda kake.
A mu duk mun san wurin da yake.
To kai tsaye mu baka.
Gurguje, Honorable Gajo, Allah ya saka da alkhairi. Musamman bari an ɗan yi tsokaci ko an ɗan yi ta'aliki akan bayanan da Honorable ya yi, musamman akan batun tattalin arziki ɗin nan na ganin cewa dala tana sauka kuma a wato kayan masarufi a kamar ma daɗa hawa hawa yake. Wato matsalar akwai abin da ake cewa multiple taxation, wanda shi kamar shi mai siya ba lallai ne gano haka ba, amma shi mai sa kuɗi ya sa oda mota ta je ta ɗauko kaya ta kawo, shi ya san haka. A domin barin ma takadirin misali, a iya Legas kaɗai akwai inda kafin mota ta je ta yi lodi sai ka bawa direba mafi ƙarancin kuɗi 100,000. Wani ma ba zai shiga ariyar ba, ya danganta da wace area ce.
Sosai ka.
Wanda ike kuɗaɗe ne da zai ta bayarwa a hanya kafin ya kai kamfani ko kuma warehouse da zai je ya ɗauki kaya. Wanda wannan kuɗin ba baka sani ba asusun gwamnatin jiha yake shiga, karamar hukuma ne, Allah masani. A irin wannan yanayi akwai inda ana lodin ma 'yan zaune gari banza za su je su tada hankali su dakatar da lodin sai an ba su wani kuɗi, kamfani ta bayar, mai mota ya bayar misali. Kaga shi mai zuwa ya siya kaya ba lallai ya gane haka ba. Sannan a shaguna, kada ka manta akwai haraji kama daga karamar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya. Akwai haraji na wato income return tax, akwai haraji na harmonized tax, akwai haraji na environmental, akwai haraji na loading and offloading.
Sama'ila Mamu.
Wanda ba za su lissafa ba.
Sama'ila, kana ganin waɗannan haraje-haraje na ƙarƙashin ƙasa ko kuwa wanda ba a fito fili ba suke sa farashi bai sauka ko da dala ta karye?
To ka je ka siyo kaya, ai da kuɗin motar da ka kashe, da kuɗin loading, da kuɗin offloading, da kuɗaɗen da ka kashe, duk za ka sa su ne har sai ribar ka ta fito.
To ba ka gani wasu Mabu.
Kana yi ne don ka samu riba.
SMB.
Na'am.
SMB.
Na'am.
Ka gaya ma Iyatawa, tirela idan ta taso daga wancan wurin da suke faki gaba da Began nan, gaba da Ojota, daga wurin da ta taso har ta kai Apapa ta yi lodin mai ta fito tanka fa sai ta biya kusan 300,000. Akwai gate inda ake biya 50,000, akwai gate inda ake biya 20,000. Ka gaya ma Iyatawa.
Su ne akan dutse a Honorable, domin a cikin layin yan tankokin ma akwai layin da in za ka biya wannan kuɗin shine za ka biya za ka wuce a kwana ɗaya ko a wuni ɗaya. Akwai kuma layin da idan kasa da kuɗin za ka biya sai ka yi kwanaki kafin ka kai gate ɗin da za ka shiga. An san wannan har yanzu kuma akan wannan.
Sama'ila Mamu.
Inda kuma na
Ba ganin da haka kamar 'yan kasuwa suna cin kazamin riba, a ce in ka buga riba.
Haka damar ribar take. Wato abin da yana nake so mu gane, idan da gaske gwamnati take yi magana ta gaskiya, sai an kalli tsarin multiple taxation ɗin nan.
To muna godiya, muna godiya ƙwarai mamu, muna godiya.
Ka bari ya karasa.
Hakuri, minti ɗaya.
Ka bari ya karasa.
Sai an kalli tsarin multiple taxation ɗin nan.
Biyan haraji daban-daban.
Yawwa, sannan abu na biyu, a ai dokar kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya ayyana waɗanda suke da hurumin karɓar haraji.
Kwarai.
Kowa ya san wannan. Saboda haka sai an fito an ayyana su, kuma an ayyana, an daidaita tsari.
SMB.
Kuma na
To ita jihar Lagos take da wannan tarin haraje-haraje, duk ina aljihu ina harajin ke shiga?
Ai shi ne ayar tambayar. Sannan ka zo ka ga ƙarancin hanyoyi a cikin jihar Lagos din, wanda idan yana ganin harajin a ƙasa, ai da ba zai yi
SMB, ka ce Ka ce ya tambayi tsofaffin gwamnoni.
To muna godiya ƙwarai, SMB.
Ya tambayi tsofaffin gwamnoni.
Muna godiya a kashe ka, SMB. Ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ke magana kuma daga ina ake kira?
Muku barka, ina muku barka da juma'a ta babbar rana. Usman Abdu yana magana daga Kano.
Usman Abdu daga birnin Dabo, muna tare da kai.
To da farko
Malam Usman, barka da Juma'a.
Barka da
Barkan ku da Juma'a.
Barka da Juma'a na Usman. Ka ji abubuwan da muka tattauna?
Zan magana akan abubuwa guda biyu ne. Na farko, abin da ya dan ja hankali na shine kan maganar Yahaya Bello na Kogi. So wannan nema da EFCC take masa, ni al'amuran Najeriya yana kure mini tunanina. Saboda mutum ka shekara 8 kana mulki a Najeriya, shekara 8 ana maka jiniya, wai yau kuma a wayi gari ana neman ka ruwa a jallo. Wannan magana ne tana ɗaure maka kai a harka ta Najeriya. Ni abin da nake tunani, gwamnonin nan suna da ƙungiya ta gwamnoni a Najeriya. Me zai hana ƙungiyar nan ta rinka musu aiki, tana bibiyar gwamna ɗaya bayan ɗaya kafin ya sauka, tana ba su shawarwarin abin da ya
Usman Abdu, ƙungiyar gwamnoni ƙungiyar kare muradun ce, ba ƙungiyar tuhumar su bace ba. Hukumar EFCC ita ke da bibiyar ta diddiki in sun aikata almundahana ko rashawa.
Din na gane, ba EFCC take neman shi Yahaya Bello ba almundahana? To ai ni abin da ke kore mun kai, dan Allah dan Annabi, ya za ka shekara 8 kana mulki, yau a zo a ce ana neman ka? Ai wallahi tallahi na shekara 8 Ana ce assalamu alaikum in fito.
Malam Usman. Malam Usman.
Duk abin da za a yi mun na shirya wallahi.
Malam Usman.
Ina jin ka da honorable.
Ka san magana ta gaskiya, tuhumar Yahaya Bello dama an daɗe ana tuhumar shi, amma kamashin da aka yi za a yi, yunkurin kamashin da aka yi za a yi din siyasa ce, saboda yana neman kujerar Ganduje ta ciyaman da APC.
To mu ajiye wannan, na yadda da magana da ka faɗa.
Shi yasa aka fafure shi yanzu, siyasa ce. Shi yasa ma bana so na yi magana akan shi.
Yawa, mu ɗauki wannan, mu ɗauki Kano, honorable, akwai wannan dambarwar. Mu ɗauki Zamfara, akwai wannan dambarwar. Ko ba haka ba ne? To idan har misali ana samun wannan dambarwar, mu ɗauki Kaduna, ana samun wannan dambarwar. Ko da yake shi Nasiru El Rufa'i, na sha faɗi a gidan wannan rediyon, hakin malaman da iko da su ne ike bibiyar Nasiru El Rufa'i. Shi ma kuma ina mai tabbatar maka, shi ma sai EFCC ta neme shi. Domin Bahaushe ina cewa alamun nuna alamun faɗa nuna yatsa. Aka fara nuna yatsa tsakaninsa da gwamna, kana nan shi ma sai kaji an ce ana neman sa. Kuma wannan hakin da ita malaman makaranta shi yake bibiyar sa. Daman da ya gane kafin isa sai tattara malaman da izalinta.
Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai, Usman Abdu daga jihar Kano.
To a tashi lafiya. Sallar juma'a lafiya.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai, Usman Abdu, da wannan gudunmawa taka cikin shirin. Ga wani mai kira da ya shigo. Hello.
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum, sunana Muhammadu Sanusi.
Muhammad.
Isa, ina magana. Sunana Muhammadu Sanusi Al'isa, na magana daga Taraba.
To.
Kari Taraba.
Muhammad Sanusi daga Wukari ta Taraba, muna tare da kai. Me za ka ci a cikin shirin?
Yawa, ni abin da zan ce, na ga wannan zance da ake yi, ni Najeriya nan, baka san duk Najeriya da su da gwamnonin duk 'yan drama ba ne.
Drama ko?
Drama ake yi mana yadda ake
Wato 'yan wasan kwaikwayo.
An kai shi wanda kamar na Yahaya Bello ɗin nan an yi komai, in ban da shegantaka ba. Shekaran jiya ku duba gwamnonin nan fa, ana irin mutanen da ake kashewa a Zamfara, Sokoto da sauransu. Wai America ta kira su su je security meeting yadda za a yi, ga mutane na mutuwa, ga abin da za ku kuka tashi ba za ku shiga mota ku je wani security summit a
To can ba san ka san Muhammad Sanusi. Ka san America tana da kayayyakin na'urori, kila can za ta gwada musu inda
Ba ta da wani kayan na'ura, in tana da shi ta yi ta kare kanta mana.
So amma mahaukata ne, so a tarihin America ta taba taimakon waye?
Babu.
Ai duk abin da
Za ka yi kar ka zama kanka za a yi ya zama kan mutum ya kulle.
A ita kanta ta kare kanta. Mutum ɗaya zai ɗauki bindiga ya je ya kashe mutum 200.
Unproductive region da region na musulmai ta taimake waye?
Babu.
Da ba ta taimake Gaza ba yanzu da ake mutuwa ake komai da komai. A duniyar na Amerika ta taimake ka idan tana da interest ne, idan ita ma tana son ta shigo ta ɗiba abin da ake ɗiba.
Yawa.
Da ake ɗiba. To irin abinmu na Najeriya da shugabancin mu yana ba mu tsoro. Mu dai abin da muka yi kawai, mu masu shan wahala ne, shawarwari na kawai a yi haƙuri, a yi ta addu'a, mai da al'amura ga Allah. Allah ya kawo mana sauƙi. Amma waɗannan shugabanni, ba a zagin shugaba ka, amma wallahi za mu ce kawai sai dai mu ce musu dai ka Allah bar su da halayensu.
To muna godiya.
Suka tafi ma wasu suka zo hakan za su yi. Wanda suka tafi suka zo hakan za su ga wannan rubu yana faɗa duk magana da yake faɗa ba sassauci a ciki. Gaskiyar maganan kenan.
Muna godiya ƙwarai, Muhammadu Sanusi Kare.
Allah ya taimake mu, Allah ya mana ja gaba.
Jihar Taraban Najeriya, ga wani kira da ya shigo, bari mu zuwa ke magana. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya ke magana kuma daga ina ke kira?
Kana magana da SMB daga Lagos.
SMB kuma?
Eh, na biyu ba ƙaramin.
Ah, to shi wannan ya sunan shi kuma?
Muhammad Sani Bulangu.
Muhammad Sani?
Bulangu.
To muna tare da kai, Muhammad Sani Bulangu.
Muhammad Balangu.
Ta jihar Jigawa.
Eh, yawa ita. Ita karamar kuma ƙasar Hausa ba?
To muna tare da kai, Muhammad Balangu daga ƙaramar hukumar Kafin Hausa.
Ina muku fata alkhairi, barkan ku da warhaka.
Me za ku ci a cikin shirin?
Eh, zan yi korafi a kanka.
Na'am.
Eh, idan muka ɗauko magana muna tafiya muna tafiya za mu je sai ka ɗan sako tambaya a ciki. Sai mu bar abin da muke sai mu ci gaba da wanda kake faɗa. Idan mutum ya ɗauko magana zai tafi, ya kamata a bari ya karasa, in ya karasa sai ka yi naka tambayar, sai baka amsar abin da ka tambaya.
Na'am.
Sai na biyu kuma, kuna ba ku mana wata wata da jaridun, sai kuke mana wannan kuhere ake cewa ko tsumbure. Ku tsallake wasu, ku tsallake wasu, ba ku faɗa mana wasu. Ka duba kamar yadda Abdul Fattah Hassan ya yi jiya. Ya kamata a ma iya haƙuri ba wai kana ce na yi gyara ba cikin sani ba, ko ka yi mana kamar haka, kaga mutum zai fahimci ga inda abin yake.
Yancinka ne.
Wannan haka yake. Ina yi wa babban bako barka da warhaka, Allah ya
Kamar jiya din ya faru, ba a karanta duka ne ko an karanta duka?
An karanta dukan, amma ana yana musu dalla dalla ne duka, baya tsumburi. Kuma lokacin kana ɗan tsumburi a ciki.
Ana tsallake wasu labaran.
Yawwa.
To muna godiya ƙwarai, Muhammad Balangu da wani
ne.
Na gode, ina muku fata alkhairi, ku tashi lafiya.
So muna godiya ƙwarai, Muhammad Balangu daga jihar Jigawa. Insha Allah za a ga an gyara, a yi abin da kuma ake ganin za a yi. Warabar kafin wani shirya da bari mu shiga gare ka. Mutane da yawa kamar Habu Oga Dabai daga jihar Katsina ya hauka cewa mafi yawancin gwamnonin nan duka kusan sun riga sun aikata ma almundahana a jihohinsu.
Shine ai maganar da Usman Tamburawa ya bugo, ai ya kare da wannan maganar. Siyasa ce. Gwamnoni, babu gwamnan da babu kashi a gindin shi.
Sosai ka.
Duk gwamnonin Najeriya barayi ne, sai dai baka yi gwamna ba. Ka gane ai, wannan shine, ka gane? Yanzu shi Yahaya Bello ya yi takarar shugaban kasa da Tinubu, ka gane ai. Idan ya gama gwamna bai samu ba, in ya gama gwamna, national chairman na APC yake nema saboda
Yanzu ya gama gwamna da yana neman national chairman.
Yana neman national chairman. Da aka cire Abdullahi Adamu ma ya nema, ka gane ai, saboda an yi zoning ɗinta zuwa North Central, shi kuma ɗan North Central ne, Ganduje kuma ɗan North West ne. So idan wasu sun yi yunkurin cire shi ko ta hanya tsarkakakkiya ko ta haramtacciya, ƙarshen ta dai Ganduje tafiya zai yi, ka gane ai. To dama riko yake, ba shi Ganduje riko yake, ba zaɓen shi aka yi ba.
Shugaban riko ne.
Shugaban riko ne. So shi ne shi Ya Bello yake so ya kutsa ya shiga ya karɓi wannan din, kuma waɗansu masu ƙarfi a cikin jam'iyyar, masu iko a cikin jam'iyyar ba sa son Ya Bello ya kai ga wurin, ka gane ai. Shi yasa bari a kai mishi barazana, a yi wub da shi mana, a yi wub da shi a kulle.
Ka gane, ko a riƙe kafin a warware rigimar Ganduje.
Gaskiya kam.
Wannan shine abin drama da Malam Usman ya ce ana yi, ita ce wannan drama.
Ba ka ganin EFCC dama tuntuni akwai fayil ɗin Yahaya Bello, kuma tana da ikon ta bincike shi duk sai da ta so.
Ka gane? Ka gaya mini waye a Najeriya hukumar EFCC ta ɗaure, ta kawo shaidu gaban kotu ta ɗaure shi? Babu.
Gaskiya kam, duk suna
Har wa'anda tsohon gwamnati da aka ce Buhari ya saka ba EFCC ta kama su.
Ba binciken EFCC ba ne ba. Ka gane ai? Yawanci in ICPC ne suke samun nasara, EFCC su ai yawanci wannan su siyasar. Kai, bari in gaya maka, akwai tsohon gwamnan Bayelsa State, aka kama shi, Festus Keyamo nan shine lauyan EFCC, aka kama gidajen shi da filaye kusan 48. Abin da aka samu a akawun ɗin shi kusan biliyan 100 da wani abu, yana gamna, kuma kuɗin jiha. Jonathan yana sauka aka EFCC ta je ta janye, ta ce ba ta da shaida. Festus Keyamo shine lauyan, ya je ya bari, yau minista ne. Gwamnan ya zo minista, ministan ma ministan mai ya ƙara wawuran kuɗi, ya koma Bayelsa ya je ya takarar gwamna. Muna nan a nan Najeriya ta faru. Gwamnoni nawa ne muka wannan aka tuhume su, nawa aka samu? Babu jihar da aka mayar ma ko kwandala.
To ba ka gani ko
A wannan Delta State.
Amma ba ka gani kamar da
James Ibori, duk nawa aka mayar ma Delta?
To arbu ko da ko da duk zargi ne dama da ake masa ba.
Ko ba a mayar A duk siyasa ce zaka ce.
Siyasa ce.
Siyasa kuma?
Eh mana, siyasa ce, muguwar siyasa ce, abinda bature yake kira witch.
Amma hukumar EFCC ai hukuma ce ta ƙasa, ba hukumar jam'iyya ba ce ba.
Ba wa yake naɗa mata shugaba?
Shugaban Shugaban ƙasa.
Faɗa min. Shugaban ƙasa. Lokacin da Buhari ya tashi yi ma EFCC zagon ƙasa, me yayi? Walakanta Magu yayi, duk da Magu yana da nashi laifi, amma da aka walakanta shi aka ɗauko Abdulrashid Bawa. Abdulrashid Bawa ba jami'in tsaro ba ne, ma'aikaci ne na EFCC din. Aka bashi, bai cancanci a bashi ba, bai da ƙwarewar da za a bashi. Me ya faru da Abdulrashid Bawa? Shi ma ƙarshen ta kama shi aka ce ɓarawo ne, aka cire Abdulrashid Bawa. Yanzu aka ɗauko sakataren Magu, ba ma sakataren commission ɗin ba, ya fara daga personal secretary na Magu ne aka bashi, shi ma ba jami'in tsaro ba ne. Jiya abin da ya faru, inda akwai shi ya sa tsohon Inspector General of Police Baba Alƙali da ya ga abin da Buhari ya yi, sai sauri sai janye 'yan sanda daga EFCC. So yanzu babu 'yan sanda a EFCC, babu masu bincike a EFCC, private investigation ne. Ka gane ai?
Yan sanda bai kamata zanna ƙarƙashin wani wanda bai san
Ai, taya?
San ka'ida.
Ka gane ai? To inda 'yan sanda ne
Sai sun samu bayanan sirri sannan.
Waɗannan 'yan sandan da suka zo da gwamna ba su isa ma su shiga ba, kuma koya Bello zai mutu sai sun kama shi sai ya je.
Saboda ga manyansa sama.
Kwarai kwa.
To muna godiya.
Oda kawai za a bayar a kama shi, amma saboda siyasa, waɗancan farin kaya ne, ba wani wannan bane.
Jami'an EFCC daban, 'yan sanda daban.
'Yan sanda daban. 'Yan sanda suka fi ƙarfin su, suka kore su, suka ɗauki ya Bello suka tafi da shi. Wannan shine gaskiyar magana, ka gane ai?
To muna
So dole a yi ma EFCC garan bawul, A mai da jami'an tsaro masu bincike wanda suka yi bincike suka kware su ci gaba da aikinsu.
Lokaci ya yi. A madadin dukkanin 'yan abokan
Sa'an nan kuma abin da SNB ya faɗa.
Muna godiya ƙwarai, Honorable Gado. Jama'a, mu yi juma'a lafiya.